Allah sa haka, Allah ya taimake mu. To an gama wannan sai makabarta ta Madina, ita ce Baqi'ul Garqadi, tana gabas da gari. Ita ce makabartar da tafi kowace makabarta a duniya alal idlaq. Wannan alal idlaqi tafi kowace makabarta, saboda daddaren duniya Annabi alaihi salatu wasalam sai ya fita daga cikin ɗakinsa ya tafi. Ban sani ba, ina jin har yanzu mutanen Madina in ka tambaye su za su nuna maka inda hanyar take. Gadan hanyar ake jikan jika. Kaka zai kiran ɗansa ya ce masa, ka ga nan ita ce inda Annabi sai ya taka daga ɗakin gidansa ya shiga cikin baki'a. Shi ma zai nuna wa nasa ɗan, har zuwa yau haka suke yi. Saboda wanda ya fi kowa ne a gurin Ubangiji subhanahu ta'ala, duk wani abu da ya shafe shi shine yake dangantaka da Allah kai tsaye, babu shamaki. Ne salatu wassalam. To yake shiga ta nan, sai shiga makabartar. In ya shiga makabartar zai tsaya, zai musu addu'a. In yi addu'a ku ila mulki mata tana nan. So shi saba makabarta tafi ta inda sawunsa yake takawa, ya tsaya ya ɗaga hannu cikin dare, Allah sai addu'a da duk daren duniya sai ya shiga wannan garin, wannan makabarta yasa ta fi kowace makabarta. Sannan a cikinta na Fadima radiyallahu anha take, a cikinta ɗanta Al-Hasan radiyallahu anhu yake, a cikinta Sayyidina Al-Abbas radiyallahu anhu yake, a cikinta Ibrahim al-Mu'azzam yake, nana Zainab yar Annabi alayhi salam, nana Ruqayya yar Annabi alayhi salam, nana Ummu Kulsum radiyallahu anha, a cikinta Ummahatul Mu'minin su tara radiyallahu anhunna, banda nana Khadija radiyallahu anha, ita tana Maka a Mu'alla, sai kuma nana Maimunatu radiyallahu anha tana wani gari da ake Sassarifa a gundumar da ake kiranta Jamum. To ita kuma kabarin tana a bakin titi, mutum daga Madina zai shiga garin Maka ya kusa da gari, kabarin tana na hannun dama. To su ne kawai ba a nan ba. Imamu Nafi da wannan duka da sauran masahabbai sun kai 10,000 duk suna kwance a cikin makabartar. Sina Usman radiyallahu shine ke can kusa da ƙarshe radiyallahu anhu. To ita ma ana so ka shiga kai sallama, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin inna insha Allahu bikum lahiqun. Ka iya addu'a ce nas'ala lana wa lakum salamata. To kana iya karanta wani abu na Alqur'ani ko ayatul kursi ko qul huwallahu ko wani abu, ka roki Allah wa'annan sahabbai na Annabi alaihi salam, Allah ya ƙara musu yardar Allah, Allah ya ƙara musu kusaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sauran kuma Allah ya ji kansu ya musu gafara. Sannan kai addu'a ga musulmin da suke da rai da wani su ga mu gidan gaskiya neman gafara. To amma a lokacin da zaka gaida matan Annabi alaihi ka kudire 11 kake ziyarta, sai Allah ya haɗa maka da nana na Khadija radiyallahu anha, wadda macen da wace mace cikin mata kenan, wannan mace ta cire ba, wadda dai kaji Annabi sai da kansa ya ce ruziqtu hubba, arziki aka mun da soyayyarta. Ya so ta alayhi salam, ya ja ta a jika, kuma duba duk abin da yake wa Aisha radiyallahu anha, ya ce Allah bai musanya maka wacce tafi Khadija bai ce wallahi Allah bai musanya wacce tafi Khadija ba. To wannan sai ka halarto a zuciyarka har ita, sannan Allah zai saka. In ka je can ka hada har ita, sannan zai kuma na Maimunatu bintul Haris radiyallahu anha, sai ka ce 11 na matan Annabi kake gaisarwa, to Allah sai ya hada maka da falalarsa. To in ka gama to roƙi Allah ya inganta dangantaka tsakaninka da Allah subhanahu wataala, kar ya ban dangantakan nan ta yanke ko ta datse, kar ya bari ka zame ko kai tuntuɓe ko ka sauka ko ka kabantar ko ka tozaltar. To sai kai salati ga Annabi ka fita. To haka kuma in ka je Uhud, nan ma shahidai ne wanda Annabi sai ce na shaida ku shahidai ne, kowa ya ziyarce su ila mulki qiyamati. Ka je ka ga inda bayan Allah suka yi sai da rai, inda aka tsaya aka yi ɗauke ba daɗi, kuma ka ga inda darasi ike cewa a wannan filin da aka yi wannan ɗauke ba daɗi ɗin, akwai mutanen da Annabi alaihi ya tsayar da su su 50 a guri, ya ce ku tsaye da ƙahonka a gurin. Kowannen sai da ya ɗaga ƙafa ya matsar da ita, sai ta zama musifa, sai yaƙi ya karye. To Allah ya nuna mana daga yau duk inda al'umma suka sauka da kan abin da Annabi alaihi ya ɗora musu, fushin Allah sai ya sauka a kansu. Karatu ne. Sannan da yanda Annabi alaihi salatu wasalam ya yi a Uhudin ya nuna abubuwa. An samu Hanzalatu yana gurin, Radiyallahu anhu, sai ya ce a dakata, na ga Hanzalata mala'iku suna masa wanka. Da aka ji aka tambayi matarsa, ta ce ai janaba ce a jikinsa, zai shiga wanka ya ji an busa dabur, sai ya fita. Ya ce ba zan dakata ba, domin kar ya shiga cikin malakum idza qila kum munfiru fi sabilillahi saqaltum araditum bil hayati dunya min al akhirah. To kai shiga cikin wannan, saboda aka yi gaba yana shahada, mala'iku suka yi masa wanka radiyallahu anhu. Sai kirawo Jabir ibn Abdullahi ibn Amr ibn Haram, sai ce da shi, Allah in zai magana da kowa yana magana da shi ne min wara'i hijabin, ta bayan hijabi, amma kallama Allahu abaka kifahan, Allah ya magana da babanka baka da baka. Duk ahudin suke, duk suna nan a kwance ana. Akwai Julaibibu wanda yake yana cikin wani hali da irin kamanni da kera jiki da yake jin kansa haka, yana ɗare-ɗare da mutane, mutane ba su ɗauke shi wani abu ba. Annabi su dan ya jabarin.